Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine yadda hankalin mai karkata. Kuma nan ne yau ma za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanai da suka kai kawo awa 24 da suka gabata. Yayin da muke da bayanai daga sassa daban-daban a wannan kasuwa a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai da muke ɗauke da su daga filin wasa na Etihad, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a shirye take na ganin ta kalubalanci Arsenal wajen ɗaukan ɗan wasa Declan Rice. Za mu ji bayanai da suka fito daga filin wasa na Etihad ɗin dangane da wannan ɗan wasa. Yayin da muke ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ta Arsenal ɗin ma baki ɗaya, duba da cewar ƙungiyar ta Arsenal ba fa damuwar ta ɗan wasa Declan Rice ba ne shi kaɗai. Akwai yunkurin da take na cifaro 'yan wasa daga sassa daban-daban. Za mu ji waɗannan 'yan wasa inda aka kwana dangane da yarjejeniyarsu da kuma yunkurin da take na cefanar da ɗaya daga cikin 'yan wasa da ke ɗauke da tawaganta, kuma ɗaya daga cikin 'yan wasa masu mahimmanci a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Kazalika akwai bayanai daga filin wasa na Old Trafford dangane da Manchester United, wanda take yunkurin cefano dan wasa Mason Mount daga Chelsea. Za mu ji bayanai da suke fitowa daga wannan ɓangare. Kazalika daga nan za mu dangana birnin Madrid da kuma birnin Barcelona don jin bayanai yadda aka kwana dangane da yunkurin da jerin ƙungiyar suke na cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kamar da na faɗa. Bayanan da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar Manchester City a shirye take na ganin cewar ta yi tayin makudan kuɗaɗe fam miliyan 90 kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi don ganin ta ɗauki ɗan wasa Declan Rice daga West Ham United. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester City a shirye take na ganin ta fita kuma ta dukufa ka'in da na'in. An yi fito na fito tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal don ganin sun ɗauki ɗan wasa Declan Rice a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kamar yadda ka sani, an kwana biyu ana kai kawo dangane da makomar Declan Rice. Arsenal ta yi yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa haƙar ta bai cimma ruwa ba, inda ta yi tayin farko na fam miliyan 80, West Ham ta yi watsi da shi, ta sake yin tayi na biyu na fam miliyan 90 da kuɗaɗen ƙari, ƙungiyar ta West Ham ta sake watsi da shi. An bayyana cewar a halin yanzu Manchester City ita ma a shirye take na ganin cewar ta yi irin wannan tayi na fam miliyan 75 da kuma fam miliyan 15 a cikin kuɗaɗen ƙari, wanda hakan zai kawo jadawalin kuɗaɗe fam miliyan 90 don ganin ta ce fano ɗan wasa Declan Rice ɗin daga West Ham United. Kuma bayanin da ke fitowa daga ɓangaren wannan ɗan wasa sun nuna cewar ɗan wasan a shirye yake na ganin cewar ya amince da dukkan ɗaya daga cikin Manchester City ko Arsenal ya sauya sheka ya koma wannan kungiyoyi don ya ci gaba da taka leda. An bayyana cewar yanzu da ya rage gajerin ƙungiyoyin guda biyu, duk wanda ya kulle yarjejeniya da West Ham United, nan dan wasa Declan Rice zai sauya sheka ya koma kuma ya ci gaba da murza leda, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushen suka tabbatar. An bayyana cewar dai Declan Rice din, kamar yadda ka sani, a shirye ke na ganin ya bar West Ham United, kuma hakan yi sabar kofarsa a buɗe don ganin ya koma ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Dama bayanan su nuna cewar da zaran Manchester City ta san makomar Gundogan, nan ne za ta yanke hukunci dangane da sha'awa da take da shi na ɗaukan ɗan wasa Declan Rice. Gundogan ya bar Barcelona, ya bar Manchester City kai afuwan, ya koma Barcelona, kuma haka yasa Manchester City a halin yanzu hankalin ta ya karkata ga baki ɗaya dan ganin ta ce fano wannan ɗan wasa dan ya zo ya inganta mata tawaga kuma ya tallafa mata. Idan ka dubi dan wasa da Declan Rice din gabaki ɗaya, zaka iya cewa eh, dan wasa ne wanda ko shakka babu ya san aikinsa kuma yana da nagarta, wanda duk wata ƙungiya da ta mallaki wannan dan wasa a ƙarshe za ta yi babban kam kuma za ta kashe kuɗi ne kamar yadda ya kamata. Kamar yadda ake faɗa, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu idan har dan wasan ya taka rawar da yake taka a West Ham United din saboda nagarta da yake da shi. Amma bana tunanin ilimin sa ya kai na dan wasa Gundogan na ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu, wanda da kaɗan ya rage kafin Barcelona tabbatar da ɗaukan wannan dan wasa, kamar yadda muka karɓi bayani daga majiya mai tushe a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin Arsenal da Manchester City kan ɗan wasa Declan Rice. Kuma bayanai sun nuna cewar Arsenal ɗin a shirye take na ganin ta biya makudan kuɗaɗe ta sake yin tayi na uku don ta ɗauki wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun nuna cewar tayin fam miliyan 100 da kuma kuɗaɗen ƙari fam miliyan 20 shine abin da zai sanya ƙungiyar ta Manchester City ko ce ƙungiyar ta West Ham United kai ta cefanar da wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dama abin da West Ham take buƙata kenan. Ta fi son a ce kungiyoyi guda biyu ne suka shigo suke fafutukan neman ɗaukan wannan ɗan wasa, kuma ƙungiyar ta koma gefe, ita West Ham United ɗin ta saka hannayenta aljihu ta jira ta ga shin wace ƙungiya ce za ta biya kuɗi fiye da abokiyar takaranta don ɗaukan wannan ɗan wasa, kuma gashi an kai ga wannan mataki. Amma sai dai Manchester City a kasuwar ta 'yan wasa, idan ka duba za ka ga cewa ba ta takarar neman kowane ɗan wasa idan har aka kai ga.
Matakin biyan kuɗi ne aka ce ƙungiyoyin za su yi fafutuka don ganin an samu ƙungiyar da za ta fi ɗayan ƙungiyar biyan kuɗi. City tana jan jiki mafi akasarin lokuta. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin West Ham United, Manchester City, dan wasa Declan Rice da kuma ƙungiyar ta Arsenal baki ɗaya daidai wannan gabar. Tunda muna Arsenal din ne a daidai wannan lokaci, ko in ce kafin mu bar filin wasa na Etihad din, bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Manchester City ma dai sun bayyana cewar City a shirye take na ganin ta ce fano dan wasa Mateo Kovacic, duba da cewar kamar yadda muka kawo bayani ta riga ta kulle yarjejeniya na fam miliyan 25 da fam miliyan 5 kuɗaɗen ƙari don ganin ta ce fano na dan wasa. Lokaci kaɗan ya rage kafin mu samu tabbacin haka dangane da makomar ɗan wasa wato Mateo Kovacic na ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. A Arsenal ɗin kwa, bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Arsenal kamar da ka sani ta kammala kulla dukkan wani yarjejeniya don ɗaukan ɗan wasa Kai Havertz, kuma ana sa ran a cikin wato ƙarshen wannan mako mai zuwa ɗan wasan zai gwaje-gwajen lafiya a filin wasa na ƙungiyar ta Arsenal, ya sanya hannu akan kontraginsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. An bayyana cewar da Kai Havertz din a daidai wannan lokaci ya riga ya karɓi takardun kontraginsa daga Arsenal, kuma lauyoyinsa suna nan suna bincika waɗannan takardu. Da zaran sun kammala, ɗan wasan zai sanya hannu akai, za a wato mayar da wannan takardu ga Arsenal kuma ya tabbata cewar ɗan wasan ya zama mallakinta. Za mu jira mu ga wannan al'amari. Kazalika dangane da ɗan wasa Jurrien Timber, duba da cewar Arsenal ta fi kowace ƙungiya fafutuka a wannan kasuwa na ganin ta inganta tawaga. Bayanai da ke fitowa dangane da Jurrien Timber ma an bayyana cewar abubuwa fa suna tafiya yadda ya kamata dangane da yarjejeniya da yake gudana tsakanin Arsenal da Ajax dangane da wannan dan wasa. A dan wasan dai tuni ya sa halewa ƙungiyar ta Arsenal ta ɗauke shi, kuma abin da ake jira halin yanzu shine kawai yarjejeniya ta gama kulluwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda dan wasa Jurrien Timber zai zama mallakin ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira muka wannan al'amari yadda zai kasance tsakanin wato dan wasa Jurrien Timber, Ajax da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kazalika dangane da ɗan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ta Arsenal, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ta fito daga kungiyoyi da suke yunkurin ɗaukan wannan dan wasa kuma ta zarce kowa, duba da cewar dama kungiyoyi da suke nuna sha'awar ɗaukan wannan dan wasa kungiyoyi ne daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Amma fa sai dai an bayyana cewar dan wasa Thomas Partey a daidai wannan lokaci shi ma yana da sha'awar dangana a filin wasa na Juventus domin ya ci gaba da taka leda. Bayanan da sun nuna cewar makoman Adrien Rabiot shine zai tabbatar da cewar shin Juventus za ta fita ta nemi wannan dan wasa ko kuwa, duba da cewar dan wasa Adrien Rabiot shi ma dan wasa ne kamar yadda muka kawo bayani a baya bayan nan Manchester United da Erik ten Hag suna zawarcin wannan dan wasa. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin Thomas Partey da ƙungiyar ta Arsenal, duba da cewar kamar yadda bayanai suka tabbatar idan dai har wata ƙungiya ne daga yankin ƙasar Saudi Arabia dole fa sai ta biya makudan kuɗaɗe kafin ta ɗauki wannan dan wasa, kusan euro miliyan 40 kamar yadda bayanai suka tabbatar a baya bayan nan dangane da makomar dan wasa Thomas Partey da ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika kuwa daidai wannan lokaci bayanai sun nuna cewar dan wasa Jorginho na ƙungiyar ta Arsenal shi kuwa zai kasance a ƙungiyar ne, duk da cewar kamar yadda muka ka bayani nan ma a baya bayan nan dan wasa Jorginho akwai zawarci da ke zuwa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio wanda take bukatun ɗaukan sa, duba da cewar tsohon mai horas da shi wato Maurizio Sarri yana wannan ƙungiya. Amma bayanan sun nuna cewar dan wasa wato Jorginho ba zai bar ƙungiyar ta Arsenal ba, zai kasance a wannan ƙungiya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a filin wasa na Emirates din a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar. A filin wasa na Manchester City har yanzu dan wasa Kyle Walker Bayern Munich dai sun isa janye, kuma har yanzu an bayyana cewar bayan din tana nan tana dakon al'amari yadda yake faruwa tsakanin Manchester City da wannan dan wasa Kyle Walker. Bayanan dai sun nuna cewar City a shirye take nan ma na ganin ta sabunta kontragin dan wasan, amma bayan ta ki da jajiki. Ana nan ana ci gaba da fafutuka dangane da makoman dan wasa Kyle Walker kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda al'amari zai kasance tsakanin Arsenal da dan wasa Kyle Walker, ko in ce tsakanin Manchester City da dan wasa Kyle Walker kamar yadda muka samu bayanai daga sassa daban-daban dangane da wannan dan wasa. A daidai wannan lokaci dai mu dangana filin wasa na Manchester United, wanda duk da mun ji ita ma tana yunkuri na ganin cewar ta samu ta ɗauki dan wasa Declan Rice, amma sai dai ba za ta iya ajiye kuɗaɗe akan teburi kamar yadda Arsenal da Manchester City suke ƙoƙarin ajiye waɗannan kuɗaɗe a daidai wannan lokaci ba, wanda hakan yasa ake ganin Manchester United din ba ta cikin lissafi, saboda me ba za ta iya kashe rabi da kwata ko ma gaba ɗaya Kuɗi, kasafin kuɗi da ta ware na wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa kan ɗan wasa guda ba. Kuma idan har akwai wani ɓangare da United ya kamata a ce ta kashe irin waɗannan kuɗaɗe akan ɗan wasa guda, ɓangaren gaba ne, tunda ta fi buƙatar ɗan wasan gaba a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar kuma kamar yadda alƙalmar ƙididdiga a kakar ta gabata suka tabbatar kan makoman ɗan wasan gaba ƙungiyar ta Manchester United. Martial ba shi da tabbas, Weghorst ya koma Burnley, dole ne Manchester United da cefano dan wasan gaba. Marcus Rashford gefe ke bugawa, magana ta gaskiya a nan ya fita rawar gani wa ƙungiyar ta Manchester United. Dangane da United din a halin yanzu, bayanai da suka fito daga mutane da ke kusa da yarjejeniya da ke gudana tsakanin Manchester United da Chelsea dangane da makomar dan wasa wato Mason Mount, an bayyana cewa da United din a shirye take na ganin ta yi tayi karo na uku kan wannan dan wasa. Kuma bayanai sun nuna cewa za a iya karkare wannan yarjejeniya kafin ƙarshen makon da muke ciki, saboda mai Chelsea tana sauri don ganin cewar an kammala dukkan abin da zai yi kafin kuma ta dawo ta fara dogon lissafin yadda za ta shirya littattafanta a shirya da take na tunkarin kakan wasa mai zuwa. Don dole ne sai ta lissafa bayanai ta danka suwa wato hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, wato ɓangaren ta na Financial Fair Play. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, an binciki waɗannan takardu an sa alimata kafin ta shiga kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ta yi cefane. Babban damuwar mai horaswa Mauricio Pochettino a halin yanzu shine cefanar da wasu daga cikin 'yan wasa da ke ɗauke da su. Dan wasa Hakim Ziyech zai dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Kalidou Koulibaly da dan wasa Edward Mendy, ga N'Golo Kante ya dangana, ga dan wasa wato Mateo Kovacic zai koma Manchester City, ga kuma Mason Mount wanda Manchester United take zorki a halin yanzu, wanda wannan wani hanya ne da Chelsea take bi na ganin cewa ta rage jerin 'yan wasa da take da su. Ga ma Kai Havertz, kusan mutum bakwai kenan, wanda Chelsea tana yin guri na ganin cewa ta rage waɗannan 'yan wasa don ganin cewa ta samu gurabe a cikin tawaganta da za ta kawo wasu 'yan wasa da shi mai horaswa Mauricio Pochettino yake buƙata a ƙungiyar ta Chelsea. Mason Mount yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, kuma Manchester United an bayyana cewa sai ta biya fam miliyan 60 zuwa fam miliyan 65 kafin ta samu ta ɗauki wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Manchester United ɗin da ƙungiyar ta Chelsea a wannan yarjejeniya da ake yunkurin kullawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kazalika ma dai har yanzu dangane da ƙungiyar ta Manchester United, an bayyana cewar ƙungiyar har yanzu tana da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Harry Kane, amma bayanai sun nuna cewar dole ne dan wasa Harry Kane, kamar yadda Manchester United din ta bayyana masa, sai ya fito ƙarara a fili ya bayyana wa ƙungiyar ta wato Tottenham cewar yana son barin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Harry Kane dan wasa ne wanda ya kwana biyu a Tottenham, ya san halin Daniel Levy, Manchester United ta san halin Daniel Levy, shi yasa ta bayyana wa Harry Kane cewar fa idan har yana son danganawa wannan ƙungiya, to shi ma sai ya nuna aniyarsa karar a fili na cewar yana son barin Tottenham. Kuma aka sa ƙungiyar ta kalubalanci dan wasan kuma ta neme shi da ya fito karar a fili ya bayyana wa Tottenham din cewar shi fa ga damuwarsa. Damuwarsa shine bar wannan ƙungiya ya dangana Manchester United, wanda hakan zai kawo masa sauƙi a yunkurin da suke na kulle yarjejeniya da Tottenham din dangane da ɗaukan wannan dan wasa. Za dai mu jira mu ga da wannan al'amari zai kasance. Dangane da Harry Kane din, an bayyana cewar Manchester United ba za ta ɗauki dogon lokaci ana ta wannan kai kawo da ita ba, inda bayanai suka nuna cewar tana nan tana mayar da hankali kan ɗaukar dan wasa Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayer Leverkusen a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Dan wasan da an bayyana cewa shi ma farashinsa ya kai kusan fam miliyan 85. Idan har Manchester United tana buƙatar ɗaukar Randal Kolo Muani, to dole ne sai ta ajiye wannan kuɗi akan teburi kafin ta samu ta ɗauke shi, wanda shine babban matsalar ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Idan ka dubi lissafin yadda yake, za mu jira mu gani. Dan wasa Rasmus Højlund farashinsa ya kai kusan euro miliyan 100. Dan wasa wato Goncalo Ramos na Benfica shi ma fam miliyan 85 ake magana, ga Randal Kolo Muani fam miliyan 85, ga Harry Kane wanda har yanzu ban ma san farashinsa ba, duk da cewar mun ji wato bayanai da suke fitowa daga shafukan jaridun gulma na cewar fa farashinsa shi ya kai kusan fam miliyan 200. Manchester United kuɗi da take da shi aljihunta na kashewa wannan kasuwa gabaki ɗaya bai fi fam miliyan 200 ba gabaki ɗaya. Za dai mu jira mu gani. Kazalika fitacce masani dangane da cefano 'yan wasa da kuma sayar da su a daidai wannan lokaci, David Ornstein na ƙasar Ingila, ya tabbatar da cewar ana fa tafiya kan hanyar da watakila a ƙarshe Manchester United ba za ta iya sabunta kontragin David De Gea ba, duba da cewar yarjejeniya ba za ta kullu ba tsakanin ɓangarorin guda biyu. David De Gea na buƙatar makudan kuɗaɗe kusan fan miliyan kusan fan 374,000 kamar yadda ake biyan sa a daidai wannan lokaci dan ganin ya sabunta kontragi, inda Manchester United bata ɓata lokaci ba wajen bayyana masa cewar ba za fa ya samu wannan kuɗi ba. Amma David De Gea da alama ya hau kujerar naƙi, shi yasa Ƙungiyar ta Manchester United za ta sake jikinta ita ma ta bar ɗan wasan ya karkare kontraginsa ya bar ƙungiyar kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani. Mu dangana birnin Madrid a daidai wannan lokaci kafin mu leƙa Barcelona. A birnin Madrid dai bayanai da ke fitowa sun tabbatar da cewa dan wasa Nacho Fernandez ya sabunta kontraginsa a filin wasa na Santiago Bernabeu. Dan wasan da an bayyana cewa yaran taɓanu akan kontragin shekara guda a ƙungiyar ta Real Madrid zuwa shekara ta 2024, inda a nan ne zai ci gaba da murza leda har zuwa shekara ta 2024 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika dan wasa na gaba ku a cikin jerin jadawalin 'yan wasa da Florentino Perez yake son sabuntawa kontragi shine dan wasa Dani Ceballos, wanda shi ma an bayyana cewa nan ba da jima ba za a samu bayani a hukumance dangane da cewar ya sabunta kontragi a filin wasa na Santiago Bernabeu. Bayanai ma dai sun nuna cewar Xabi Alonso, tsohon dan wasan Real Madrid, da yiwuwar fa shine mai horaswan da zai mai gurbin Carlo Ancelotti da zaran ya yi adabu da ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Xabi Alonso dai yana Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci kuma ya dukufa yana aiki matuƙa a wannan ƙungiya, yayin da aka sauye-sauye daga lokacin da ya karɓi aiki zuwa yanzu. Dan wasan dai tsohon dan wasan na Real Madrid ana ganin cewa shine mai horaswa da zai mai gurbin wato Carlo Ancelotti da zaran contractinsa ya ƙare a birnin Madrid din a shekara mai zuwa. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kafin mu karkare tattaunawa, yayin da bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ta Barcelona suke tabbatar da cewa bayan ɗaukan dan wasa Ilkay Gundogan, daraktan ƙungiyar ta Barcelona da ya dawo ya bayyana cewa fa yanzu ne ƙungiyar ta Barcelona ta fara cefane. Dan wasa Gundogan shine dan wasa na farko kamar yadda bayanan suka tabbatar da ƙungiyar ta Barcelona za ta fara ɗauka, inda bayanai suke ta nuna cewa ƙungiyar tana nan tana ci gaba da tattaunawa da cikin gida don ganin sata ta samu tabbaci dangane da jerin 'yan wasa da take buƙatar ɗauka. Dan wasa Bernardo Silva yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da Barcelona take buƙata a wannan kasuwa, amma bayani shine shin dan wasan yankin ƙasar Saudi Arabia ta yin da suka masa kamar fa ya dan shiga kansa, kuma ana ganin nan ne dan wasan zai dangana. Duk da mun samu bayanai a kwanakin baya bayan nan a 'yan awannin da suka gabata na cewar fa dan wasa Bernardo Silva ba shi da sha'awar danganawa yankin ƙasar Saudi Arabia, babban damuwarsa shine koma ɗaya daga cikin Barcelona ko PSG, kuma Barcelona ne akan gaba a cikin jerin kungiyoyi da ke zaurcin dan wasa Bernardo Silva da ƙungiyar ta Manchester City. Za dai mu jira mu gani. Kazalika dan wasa Robert Lewandowski an bayyana cewa ya karɓi tayi shi ma daga yankin ƙasar Saudi Arabia, maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 150 a ƙarshen kowane shekara aka masa tayi, amma dan wasan yayi watsi da wannan tayi dan ganin cewa ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yana ci gaba da murza leda. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da jerin kungiyoyi wance dangane da jerin 'yan wasa da ke dangana yankin ƙasar Saudi Arabia suna ci gaba da karɓar makudan kuɗaɗe dangane sun ci gaba da murzali da. A daidai wannan gabar da ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.